Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Mutanen ƙasar Saudiya, wannan damar taku ce. Hajiya Mira za ta kasance da ku a cikin garin Saudiya tun daga ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani. Za ta zo muku da ingantattun magunguna kamar maganin sanyi, turaren sirrinki, maganin kasuwa, maganin karya sihiri ko shafar aljanu, sirrin farin jini, sabulun tsarki da sauran magungunan gyaran mata, har ma da maganin breast da kuma maganin hips sadidan, sabulai da mayukan gyaran jiki. Sannan akwai mallakoki na gyaran zamantakewar aure kamar mai sirinji, karin kunama, mutuka raba, raƙumi da akala, zumar ma'aurata, kin fi budurwa. Sannan akwai ci da kaza ko kwai, akwai kuma wannan jigidar ta mallaka, wato hatsabibiyar jigida. Akwai tarin sirrika wanda sai kun zo za ku ji bayanansu. Ko dai ku tuntuɓe ta a waɗannan lambobi kamar haka: 07063614240 ko kuma 07042147688. Wannan ta 'yan Saudiya ce kaɗai, wato 07042147688.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Hafsatul Kiram wanda Maryam Mai Kosai ta wallafa, kashi na biyu. Ita kuwa Hafsa ta jima a haka kafin ta iya marza makullin ta tashi motar tana ƙoƙarin ba wajen fili. Allah ya gani ita ma ba a san ranta abubuwa da dama suke faruwa ba. To ta yaya za ta yi? Ta sani taban kasan zuciyarta ba zai taɓa goguwa ba. A haka ta ja motar ta bar wajen, tana tafe tana tufka da warwara har ta ƙarasa gidauniyar tasu. Yau dai kam kin makara, Hafsa. Kallon mai maganar ta yi tamkar ba za ta ce wani abu ba, can kuma ta ce, saboda yau ɗaya kin riga ni zuwa ko DJ? Allah ba haka ba ne, ke ma kin san ina ƙoƙari. Da me zan ji, da tarairayar mijina ko da rainon cikin da ke jikina? Wani irin siririn tsaki ta ja kafin ta ce, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aure baya gabana, dan ba zan iya wahalta wa namiji ba, ƙarshe ya zo ya sanya ni a kushewa don mugun bakin halinsa. Ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Sautari nakan gaya miki kowane ɗan adam da irin nasa halin. Ki yarda da ni Hafsa, ki ba wa yaya damar da zai sake ingan. Ya isa malama, kin san bana haka da ke ko? Bar ganin kin girme ni, ai girman da kaɗan ne, bambancin ba shi da wani yawa. Kin san tamkar ƙanwata haka na ɗauke ki, don haka ki sarara min. Idan ma ya aiko ki ne don ki yi fadanci, to ki koma ki sanar masa cewa jinsin baya gabana. Dija ta sauke numfashi, ta san dukkan abin da za ta faɗa mata a banza, wai an jefa agwagwa cikin ruwa. Dan inda a ce za ta ɗauka ya ci a ce zuwa yanzu ta fuskanci abin da take sanar mata. Ba ma haka ba, ko iya zancen da Nisha ta yi mata ya wadatar ya sassauto da zuciyarta, amma ta lura su suke kiɗan su kuma suke rawar su. Mijinki ya zo jiya, mun yi magana mai girma, sai dai ina so ki taka masa birki. Daga yanzu ba na son sake ganin jinsinsa a gabana. Duk abin da zai faru ki dinga ƙoƙarin sanar min kawai. Idan babu hali ki bari duk ranar da muka haɗu sai ki faɗa min. Kin san babu maza a lamarin nan ko? Me yasa kike son dagula min lissafi ne Dija? Ba dagula miki lissafi nake son yi ba Hafsa. Ina son tunasar da ke ne abin da kika manta. Kar ki manta, Allah ya halicci jinsin mace da namiji don su samu kyakkyawar alaka da dangantaka da juna. Ki kuma tuna da wannan haɗuwar jinsin ne ake samar da zuri'a. Idan ba don haka ba, damu ma ba mu a wannan duniyar. Kar ki bari shaiɗan ya yi miki karatun kurma yanda zaki kasa ji balle gane abin da ake faɗa miki. Aikin ki kenan kullum magana ɗaya. Ta yi maganar a ƙasan zuciyarta yayin da ta yi mata banza. Na'urar da ke ajiye akan teburinta ta janyo ta kunna tare da fara aiki a cikinta. Yaya za mu yi da yarinyar nan ne Hafsa? Zan je na duba ta. Idan ta warke kuma zan dawo da ita gabana. Sannan za mu tsaya mata kamar yadda muka saba. Ok, hakan ma yayi. Ni zan wuce wajen aiki na, sai kin ƙaraso. Alright. Tun bayan fitar Dija daga ofis ɗin take tufka da warwara. Me yasa abubuwa ba sa zuwar mata yadda take so? Yaushe ne za ta ji daɗin rayuwa? Ta sani farin ciki ɗaya ne gare ta na samun ilimin da ta yi, amma sauran abubuwan suna nan tsaye cak kamar bishiyar da aka dasa. Ji ta yi komai ya tsaya mata cak, ba ta jin za ta iya ci gaba da aikin da take yi. Hakan ya ba ta damar tattara dukkan komatsanta ta fice daga gidauniyar tasu. A hankali take tuka mota daidai titin da zai sada ta da layin su. Ta hango wata budurwar yarinya zaune akan wani dakali, gaban ta farantin gyaɗa ne, sai wasu maza su su biyu sai faman tsokanar da suke yi suna kai mata cakka. Ɗayan ma har da shafa fuskar ta yana dariya, yayin da ita ma take washe musu haƙora tamkar mai tallan makilin. Wani takaici ne ya daki zuciyarta, ashe har yanzu ana samun yara irin waɗannan waɗanda iyayen suka gaza ɗaukar ɗawainiyarsu suke ɗora musu talla ba tare da sanin yadda rayuwarsu za ta ɗore ba. Bata san lokacin da ta yi fakin ɗin motar ta ba, ta fito a fusace ta nufi wajen. Daidai lokacin da ɗayan ya ɗaga hannu zai ɗora a jikinta, kasancewar waje ne da mutane ba su cika wucewa ba sai jefi-jefi. Carab ta damƙe hannun nasa tana cizon leɓen ƙasan bakinta.
Wani kallo yake binta da shi cikin rashin kunya da murya irin ta 'yan gayu ya ce, "Yaya aka yi ne, lady?" Wanke fuskarsa ta yi da wani kyakkyawan mari tana mai furzar da huci daga bakinta. Kafin ya sake magana ta ɗaga masa hannu tare da faɗin, "Idan aka yi wa ‘yarka ko mahaifiyarka ko kuma ƙanwarka haka, za ka ƙyale wanda ya yi mata? Na ce za ka ƙyale wanda ya taɓa ta? Ina ce ba sai inda ƙarfinka ya ƙare ba. To me yasa kuke yi wa mata kallon rashin arziki ne? Ba mace ce ta kawo ka duniya ba ne? Me yasa ba za ka daraja ɗiya mace ba?" Ta ɗan numfasa tana mai kallon yarinyar. Ta ce, "Ke kuma baki san darajar kanki ba ne ko kome da kika zauna wani ɗan iskan namiji yana taɓa halittar ki? Shin ke ba mace ce mai daraja ba?" Tuni idanun yarinyar ya kawo ruwa ta shiga neman afuwar Hafsa. "Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ni ma ba a san raina ba ne, ki gafarce ni dan Allah." "Ba a san ranki ba, ba a san ranki ba fa kika ce, kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗa min kuwa? Da gaske nake, ba ni da hujjar da zan yi miki ƙarya, ki yadda da ni. Amma kina da hujjar da zaki bari ƙaton gardi ya dinga wasan banza da ke ko? Yana ɗora miki ƙazamin hannunsa akan surar jikinki ko?" Hafsa ta faɗa a matuƙar zafafe. "Ku kuma idan na sake haɗuwa da ku da irin wannan baƙin halin, na rantse ba zan ƙyale ku ba. Sai kun ƙare rayuwarku cikin gidan yari. Ku ɓace min daga gani. Ke kuma wuce mu je." Ta ƙare maganar tana yi wa yarinyar umarni da ta shiga mota. Babu musu yarinyar ta bi umarninta, don ita yanayin Hafsan tsoro ya soma bata. A guje ta figi motar ta bar wajen. "Fito mu je." Ta yi furucin salin alin da ta gama daidaita tsayuwar motar. Bangaren ta ta nufa da yarinyar. Wani ɗaki daban ta nuna mata ta ce ta shiga. Bayan sun shiga ta nuna mata ban ɗaki ta shiga ta yi alwala. Ta zo ta yi sallah tunda lokacin la'asar yayi. Sai dai ga mamakinta ganin yarinyar ta yi tana yin alwala wata iriya, hatta da sallar ma bata iya ba. Abin ya ɗaure wa Hafsa kai matuƙa, sai dai bata ce mata komai ba. Ta fice daga ɗakin zuwa nata ɗakin domin kimtsawa. Tsawon mintuna masu ɗan yawa ta shafe kafin ta kammala abin da za ta yi. Gefen gado ta samu ta zauna tana mai ɗaukar wayarta da ke ta faman ruri. Sallama ta yi bayan ta amsa kiran. Aka amsa sallamar tare da faɗin, "Bestie, kina lafiya? Na kira ki sau ba adadi amma baki ɗauka ba." Ya mutsa baki ta yi tamkar wacce ta yi arba da kashi kafin ta ce, "Abubuwa ne suka taru suka yi min yawa Nisha. Ban san da wanne zan ji ba. Komai ya sake kwance min wallahi. Yaushe zaki dawo? Ina buƙatar ki a kusa da ni." "Ki ci gaba da haƙuri kin ji? Da sannu komai zai wuce. Zan ɗauki wata 2 kafin na dawo. Saboda ni ma nan na zo na tarar da wani al'amari mai girma." "Me ya faru, Nisha? Please tell me." "Mahaifina ne ya rasu Hafsa, and komai ya sake dagule min domin." Shiru ta yi tana sauke ajiyar zuciya ta kasa ƙarasawa. "Sorry kin ji? Allah yana tare da ke. Na sha faɗa miki dukkan abin da zaki yi kada ki karaya. Ki yi ƙoƙarin saita al'amuranki da kanki Nisha, kin ji?" Tana jiyo zuƙar majinar Nisha, alamun kuka take yi mara sauti. Da ƙyar ta iya yi mata magana. "Zan ƙoƙarta Hafsa, ina jin ƙwarin gwiwa ta a duk lokacin da nake tare da ke." "Shikenan, ki daina kuka kin ji? Ki ci gaba da addu'o'i kin ji ko? Za mu yi waya anjima, ina da wani uzuri ne yanzu." "Thank you so much, bestie." "Baki tambaye ni dan uwa ba." "Bana so Nisha, bana son maganar. Na sha gaya miki ba tun yau ba. Me yasa kike da kafiya ne? Me yasa kike da naci ne Nisha? Idan ba kya ƙaunar bacin raina, kar ki sake yi min wannan maganar banzar please." Nisha ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Me yasa kike ɓoye abin da ke kasan zuciyarki? So kike ki yi ta binne shi ne Hafsa? Ni na sani kina son sa. So ki bawa zuciyarki dama kawai ta karɓe shi." Kit Hafsa ta kashe wayar. Huci take saukewa. Rintsa idanuwanta ta yi tana jin wani abu na zagaye zuciyarta. A haka ta miƙe ta nufi ɗakin da yarinyar ke ciki. Zaune ta same ta, gefen ta farantin abinci ne wanda ta ba da umarnin a kawo mata. Da alama kuma bata taba ba. "Ba kya jin yunwa ne?" Girgiza kanta yarinyar ta yi alamar a'a. "To me yasa baki ci ba?" "Na ƙoshi." "Ƙarya kike yi, na ga hakan a cikin ƙwayar idonki. Oya, maza ki ɗauka ki cinye shi tas." Ta yi maganar tana haɗe rai tamkar magaribar ɗinya. Hannu na rawa yarinyar ta sa ta ɗauko farantin ta soma cusa abincin. Allah ya sani daman cike take da yunwa sosai, don haka ta hau cinsa hannu baka hannu ƙwarya. Sai ta cinye abincin nan tas. "A ƙaro miki?" Hafsa ta watsa mata tambayar tana duban fuskarta. "A'a, na ƙoshi." "Me yasa kika zaɓi barin namiji yana taɓa ki bacin ba muharramin ki ba ne?" Jin tambayar Hafsan ta yi a bazata. Hakan yasa ta kallon fuskar Hafsan. "Bana maimaita magana, al'ada ta ce. Na tambaye ki ne ki faɗa min gaskiya, kuma idan ba haka ba." Ta ja numfashi tana rantsa idanuwanta. Nan da nan yarinyar jikinta ya ɗaurawa. Tsoro ya cika idanuwanta. "Ke nake jira." Ta ce, "Ki yi haƙuri, ba zan iya sanar da ke komai ba. Kashe ni za ta yi, don Allah ki yi haƙuri kar ta kashe ni." "Itawa wace ce za ta kashe ki? Ki sanar da ni komai yanzu yanzun nan." "Mama ce za ta kashe ni. Ta ce in dai na faɗi gaskiya sai ta kashe ni ta huta da gani na." Take Hafsa ta ji kanta na juyawa. Jin maganar yarinyar ta yi wani iri, yayin da maganar ta fama mata wani gibi daga cikin giɓoɓin rayuwarta. Wani yawu ta haɗiye dunkulalle da ƙyar kafin ta sake kai kallonta kan fuskar yarinyar. "Ki faɗa min, babu wanda zai kashe ki, ni ina tare da ke. Kar ki ji shakka ko tsoro kin ji?" Cikin rawar murya da wani irin amo mara daɗin ji ta soma faɗin, "Mama na kullum sai ta da ke ni saboda wai bana kawo mata kuɗaɗe da yawa. Ni kuma Kuma ba na son tallan da take ɗora min. Na sha gaya mata karatu nake so irin yadda su Hansa'u ke yi. Ba ta bani abinci sai na yi mata ciniki sosai. Na faɗa mata barazanar da nake fuskanta, ta ce min ba komai ba ne, in dai har a neman kuɗi ne, mutunci ba abu ne da za a duba kyautuwarsa ba. Kalamanta da son cika muradinta suka samu gurbi a zuciyata. Sai na soma nema mata kuɗi afujajen ko ta halin ƙaƙa. Sai dai duk da haka duk yanda na so samu ba na samu, domin dukkan wanda zan tunkara sai ya nemi mutunci na, ni kuma ba zan iya bayarwa ba. Shine ta ce min a wajen nema ko a yaƙe ka ko ka yaƙe wanda kake neman a tare da shi, wato ko dai in siyar da mutunci na ko kuma na kawo ƙarshen wanda zan samu kuɗin. Idan ya so sauran bayani ya rage gare ni, ba da wani zaɓi, dole na fara sakarwa maza gangar jikina tunda burinta da farin cikinta na kawo mata kuɗi. Ganin haka ne wani ya soke ta min haddina akan na bashi jikina ya bani kuɗi. Naki na je na sarwa da mamana, amma sai ta ce min idan irin haka ta faru ban bi ƙudurinsa ba na dawo mata da kuɗi sai ta kashe ni. Kuma ko da wasa kar ta kuskura ta ji maganar nan a bakin kowa, idan ba haka ba na lahira sai ya fi ni jin daɗi. Ta ci gaba da gargaɗi na akan na yi dukkan mai yiwuwa na nemar mata kuɗaɗe ko ta halin ƙaƙani. Ta yi alƙawarin duk wanda na gaya wa labari na wallahi sai ta kashe na bar duniya. Ji ta yi kalaman yarinyar kowace gaba na hawar mata kai, kanta ya soma jujjuyawa. Wace irin uwa ce wannan da za ta ɗora ‘yarta akan gurɓatacciyar hanya? Ta yi wa kanta tambayar har cikin zuciyarta. Kenan ba kya zuwa kowace makaranta? Ta ce tun tasowa ta ban san menene ilimi ba, ban san mecece makaranta ba, ina mahaifinki yake? Ban san shi ba, ban san kalarsa ba. Ya salam. Ta yi maganar tana dafe kanta. Bata sake tankawa ba, ta miƙe ta bar ɗakin. Zuciyarta na suya. Ko ta shiga ɗakin kan sofa ta zauna tana jin maganganun yarinyar na sake jujjuyawa a kwanyarta. Anti, muryar Afnan ta daki kunnanta. Jiki a sanyaye Afnan ta samu waje ta zauna sharaf. Tana mai ajiye jakarta gefe kafin ta saki wani marayan kuka. Da ido Hafsa ke binta da kallo, jin kukan na hawar mata kai yasa ta magana. Kin san bana son kuka ko Afnan, me yasa kike son takura min da yawa ne? Mecece damuwarki? Anti, ba zan sake zuwa makarantar nan ba. Dan Allah ki sauya min wata. Kin san ko abin da kike faɗa min Afnan? Dududu shekara nawa ne suka rage miki? Me ya faru? Ki sanar da ni, bana son damuwa dan Allah. Wani ne yake takura min, bana so anti. Na gaya masa bana so amma ya ki dainawa. Da sauri Hafsa ta miƙe ta isa inda Afnan ke zaune, tana kwararar da ruwan hawaye. Hannunta ta kamo da ƙarfi kafin ta ce, ki yi min bayani dalla dalla yadda zan fahimta please. Kada ki ƙara haukatar da ni Afnan. Wani sabon ɗalibi ne aka kawo SS3, shine yake takura min wallahi. Kullum sai ya zo inda nake yayi ta taɓa jikina. Wai dole sai mun yi soyayya. Na gaya masa ni ba soyayya aka turo ni yi ba. Shine ya ce to na bashi abin da zai sanyaya zuciyarsa. Da na bijire masa shine ya rufe na a aji. Bayan an fita break ya soke ta min haddi na anti. Ta ƙarfin tsiya ya cire min rigata tare da skirt ɗina. Su Basma ne suka je suka sanar da shugaban makaranta, amma ko da ya zo sai ya goya masa baya saboda ya faɗa masa ƙarya da gaskiya. Kuma dama an ce baya laifi a wajen shugaban makarantar. Shine ya ce wai ai laifi na ne, don haka kar ya ji maganar a ko'ina. Tunda Afnan ta fara maganar take jin zuciyarta na mata zillo. Ji take yi ina ma za ta ga yaron da sai uwarsa ta sake naƙuda ta haifo waninsa, amma da sai ta kashe shi wallahi. Je ki sauya kaya ki daina kuka kin ji? Anti, shikenan ya ce bilis kenan haka za a ƙyale shi. Kalan da ta wurga mata ne yasa ta tsuke bakinta. Da jan kafa ta bar ɗakin tana sake kecewa da kuka. Na shiga uku na, wannan wace irin rayuwa ce? Me yasa kowane juji akan mu yake karewa ne? Sassarfa numfashinta ke yi, ga kanta na sake tsananta ciwo. Ji take yi tamkar zai tarwatse. Lokar gefen gado ta janyo tare ɗaukar magani ta sha. Take ta soma limshe idanuwanta, nan ta zube a wajen tamkar wata mushe. Sai ta kwashe adadin wasu awanni kafin ta farka. Ta samu nutsuwa sosai duk da ba duka ta samu ba, amma tana jin ta ba kamar ɗazu ba. Kanta ma da ke ciwo yayi sauƙi. Wayarta ta ɗauka ta shiga latsa kiran wayar Dija. Ba zan shigo yau na ga yarinyar ba. Yaya jikin nata? Da sauƙi, gobe ma zan sallame ta. Oke, ki kawo ta nan. A'a, zan wuce da ita gidana. Idan ta sake samun sauƙi za ta dinga taya ni wasu ayyuka domin ina buƙatar hoto nema. Shikenan, duk yanda kika yi daidai ne. Yaya na ji muryarki wata iri? Me ke faruwa ne Hafsa? Dija ta yi tambayar a kakkauce. Babu komai, daga barci na tashi ne. Kin tabbatar? Kwarai kuwa. Dija na shirin magana ta katse wayar. Jingina ta yi da jikin bango tana tunanin da wace matsalar za ta fara. Za ta fara zuwa makarantar su Afnan ne ko za ta fara zuwa gidan su waccan yarinyar ne? Ganin tunanin ba zai fushe ta ba, ga kuma cikinta da ke takarta saboda babu abinci a ciki. Yasa ta miƙewa ta nufi hanyar kicin. Abu mara nauyi ta dafa. A kicin ɗin ta zauna ta ci ta kora ruwa kafin ta fito daga cikin kicin ɗin. Sashen da ke fuskantar nata ta shiga, wata tsohuwa ce zaune akan sallaya tana jan carbi. Kan kujera ta samu ta zauna tana kallon fuskar tsohuwar. Zuciyarta na sake ninka mata ƙaunar wannan tsohuwa. Hansatu an dawo? Turo baki ta yi. Ta tsani sunan nan, amma ita kaka ko da yaushe cikin faɗarsa take yi, san ba ta gajiyawa. Ni fa bana son Nan dan Allah ki daina kaka. To me zan ce? Da shi fa na saba, da shi na taso a bakina. Ko so kike nima na kwalmaɗa sunan naki na ce Hafsatul Kiram kamar yadda wancan katon yake makale murya yake kiranki? Miƙewa ta yi da sauri tana mai shirin barin ɗakin. Kaka ta yi saurin faɗin, dawo dawo ki zauna, ai ba mu yi magana ba. Kin san kuma ba ma haɗuwa ban tofa ba. Babu yanda ta iya ta dawo, fuskar nan a haɗe kamar kashin shanu, ta nemi waje ta zauna. Ki sake min fuska mana, duk wani shan kuninki babu wanda ban sani ba. Idan za ki daina feleke ki ma daina, dan na jima da baro jirginki. Kaka ta kira sunanta da wani irin sauti. Kaka me faɗin na jinki. Ni fa ba wanda nake so, babu wanda ke cikin zuciyata, ke ma kin sani. Sai dai kawai ki danne gaskiya ki mara wa ƙarya baya. Murmushi kaka ta yi irin nasu na tsofaffi kafin ta ce, ban san komai ba sai da kun soyayyar dan uwanki da kike yi. Hansatu, ya kamata ki yi wa kanki karatun ta nutsu, ki san abin yi tun kan dare ya sake yi miki nisa. Kin san farin cikin mahaifinki shine samun dukkan wani jin daɗi naki, kuma kwanciyar hankalinsa a yanzu duk da ya kwanta dama bai wuce ya ganki a ɗakin mijinki ba. Ko kaɗan sam baya cikin zuciyata kaka, na jima da cire shi, don Allah ki daina yi min maganarsa please. Yaushe ne lokaci na ƙarshe da kuka yi waya da shi? Shekara ɗaya kenan. Murmushi ta sake yi a karo na biyu kafin ta ce, na san faɗa kawai kika yi, idan ke har baki neme shi ba babu yanda zai yi ya ƙi neman ki. Hansatu, ki san annabi ya faku fa, buri na ɗaya yanzu na ga ranar auren ku, don Allah ki sassauta da ƙiyayyar da kike yi masa. Ke abu baya wucewa ne a wajen ki? Gaskiya nake gaya miki kaka, ni ba da lambar sama cikin wayata. Har kaka ta buɗe baki za ta yi magana, Hafsa ta katse ta da faɗin, dan Allah kaka ki bar ni haka nan na huta. Kira min yar uwarki ta can. Bata musa umarnin kaka ba, ta hau kiran layin Nisha. Kowar ta ɗaga cewa ta yi, kaka ke son magana da ke. Tana faɗin haka ta miƙa wa kaka wayar. Saka min ita a handsfree. Daidai nan Nisha ke faɗin, kakata ta kaina, kina lafiya? To yar nema, ina lafiya, ya karatu, yaushe zaki dawo? Dariya Nisha ta yi kana ta ce, oh kaka, duk waɗannan tambayoyin ne kaɗai, to wanne zan fara amsawa? Ke kika sani, ina yaron nan yake? Wa kenan fa kaka? Ke bana son sanabi. Ina shi Ahmadin yake? Kwana biyu baya kira na mu gaisa. Fatan ba wani abu ne ke damunsa ba ko? Yana nan kalau dai ko? Murmushi Nisha ta yi kafin ta ce, yana nan kalau kaka, yayi busy ne shi yasa, amma zan saka ya kira ki ai. Duk kuna ransa, musamman ma wannan jikar taki, dan har bacci hana shi take yi. Wallahi kaka baki ga yanda ya rame ba, kullum cikin tunanin ta yake yi. Ya so dawowa ma, ni ce nace ya bari ya kammala abin da ya kawo shi, kar ya zo a banza ya koma a banza. Amma ita kaka bata damuwa da shi kwata-kwata, dan Allah ki dinga yi mata faɗa, wallahi tausayi yake bani. Kit Hafsa ta katse kiran tana jin dogon tsaki. Ba sai ki ta jin tausayin nasa ba, menene nawa a ciki? Idan kin ga hagu ki sa ya fahimta bana gabansa, aikin banza kawai. Ta yi maganar a kwafale. Ka ji min ya, maza kira min ita. Ke kira min shi yanzu yanzun nan, idan ke ba kya son lafiyarsa ni ina so, ba za ki kashe min jika ba, ina zaune ina kallo in ta zuba miki idanu wallahi. Duk faɗan da kaka ke yi bai dame ta ko ɗaɗara ta da ƙasa ba, illa ma miƙewa da ta yi ta nufi firij ta ɗauko gorar ruwa tare da ledar maganin da ke saman kan firij ɗin, ta zauna dab da kaka, ta ɓallo su ta miƙa mata tare da ruwan da ta tsiyaya a kofi. Bata ƙi karɓa ba, ta karɓa ta afa a baki ta kora da ruwa. Ki samu ki kwanta, likita ya ce ki dinga samun hutu saboda yanayin jikin naki. Idan kuma kin fi so ki jigata ki margaya barzahu ai kenan. Tunda ke ce mala'ikan mutuwar ba, to insha Allahu sai na ƙara shekaru masu yawa a duniyar nan, sai na ga auren ku har da tattaɓa kunnayen ku. Ashe lokacin kin raɓe ma. Ta fice daga ɗakin, kaka kuwa ta yi ta faɗa kamar za ta amayar da kayan cikinta. Ɗakin Afnan ta wuce kai tsaye, kwance ta same ta akan gado sai faman zubar hawaye take yi. Hannu ta ɗora a saman bayanta ta soma bubbuga bayan nata a hankali kafin ta ce, kin san bana goyon bayan zalunci, bana barin ta kwana, bana ɗaukar iskanci idan aka taɓa mace sai inda ƙarfi na ya ƙare, balle kuma ke. Ki sa ranki a inuwa sai ya girba abin da ya shuka, yanda nan gaba ba ke ba ko jinsinsa aka ce ya saka wa hannu a kafaɗa ba zai yi ba, ballantana jinsin ɗiya mace. Ɗagowa ta yi tana share hawayen da suka wanke mata fuska. Sai a yanzu ne ta ji dama dama, sai a yanzu ne ta ji wani sanyi a ranta. Ta ce, na gode anti. Ta faɗa tare da rungumota. Tashi ki sauya kaya ki raka ni gidan Dija. Kamar wacce take jira ta miƙe da sauri ta faɗa ban ɗaki don watsa ruwa. Wannan koyarwar Hafsa ce da ta ɗora ta akan haka. Wanka sau uku a rana, kafin ta fita makaranta, bayan ta dawo da kuma kafin kwanciya bacci. Ko da ta fito bata same ta a ɗakin ba. Hakan ne ya bata damar wucewa ɓangaren Hafsa. Turus ta yi tana ganin Hafsa tare da wata yarinya da bata kai ta ba. Ta san kuma ko a shekaru ta kere mata. Anti, baƙuwa kika yi ne? Ƙanwar ki ce. Ƙanwata kuma? Ai ni ba ni da ƙanwa. Ho Afunan. Aka ce ƙanwa sai wacce ake da dangantaka. Ke ba matsayin ƙanwa kike a gare ni ba? To ita ma haka, dukkanin ku ƙannena ne. Ko mu je, ta ƙarasa da ba su umarni. A hankali take tuƙa motar tana yi tana tambayar yarinyar kwatance. Anti, kika ce gidan Anti Dija za mu je. Ya na ga mun sauya hanya kuma? Eh Afnan, akwai wani al'amari da nake son gyarawa. Kwatankwacin.
Lokacin yadda na saita taki. Mu je kawai anti, amma ni ki daina tuna min rayuwar baya please. Ko kin ki ko kin so shine mahaifinki, haka kuma zaki karɓe shi har zuwa ranar da mutuwa za ta raba ku Afnan. Ba zan baki goyon bayan juyawa wanda ya kawo ki duniya baya ba. Ba zan zama haka ba samsam. Ki sa a ranki duk lalacewar mangwaro mangwaro ne, kuma hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke kayar. Cap ɗijan. Sai dai idan bai ruɓe ba wallahi. Murmushi kawai ta yi, ta san ba za ta fahimce ta ba, amma ita ma ba za ta so raba ɗa da mahaifi ba. Har suka iso bakin gidan su yarinyar babu wanda ya sake cewa komai. Shiga ki yi mana iso. Zaro ido yarinyar ta yi tana son turjewa, amma Hafsa ta tura ta sauran gidan. Daidai nan ta yi kicibis da matar gidan wato mama, ta fito tana mita da surutai. Turus ta yi ganin yar tata, nan suka soma kallon kallo. Ita na yi mata kallon zaki ci ubanki ne, ita kuma na mata kallon na shiga uku. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.